Wanda ya daidai da 13 ga watan Mayu 2019. Wannan shine kaset na 86 daga cikin jeren giyan karatuttukan tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci namu Aljami'u Salafi da ke Muciya, Sabon Garin Zaria, wanda babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya matake da Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. Jama'a, idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun karkare tafsirin aya ta 150 daidai, wanda aya tana bayani dangane da umarni da Allah Maɗaukakin Sarki yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk inda yake, da kuma umarni ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk inda suke su fuskantar da fuskansu suna fuskantar ainihin inda Ka'aba take, wato mana suna fuskantar ɓangaren da Ka'aba suke. Allah Maɗaukakin Sarki a wannan ayan, bayan mun karanto ayoyi da dama wanda suke umarni dangane da ainihin fuskantar ainihin alƙibla, to shine Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya gama wannan ayar, shine Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara mana bayani dangane da cikin ni'ima, cikon ni'iman da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ainihin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su ainihin kansu Larabawa. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da mana bayani dangane da cikon ni'iman da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma muminai bayin Allah waɗanda suke mabiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A Sheikh Nasiru Sa'adi, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mashi gafara, yake faɗi a cikin tafsirinsa Taisirul Karimin Rahman, yake bayanin cewa wannan aya da muka karanta kama arsalna fikum rasulan tana da alaka da wancan. Wato mana kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya cika ni'imarsa ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fuskantar da shi alƙiblar kakan shi ainihin Annabi Ibrahim. To haka nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya cika musu ni'ima akan turo manzo ainihin a cikinsu. Shine Allah yake cewa kama arsalna fikum rasulan. Allah ya ce kamar yadda muka yi muku wancan ni'iman ta fuskantar da ainihin alƙiblar ku daga Baitul Maqdisi aka dawo da ku kuna fuskantar Ka'aba, haka nan kuma arsalna fikum rasulan, Allah ya ce haka muka aiko da manzo a cikin ku wanda shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sauka, Allah madaukin sarki ya aiko shi ne a cikin ainihin Larabawa, a cikin Larabawan ma ainihin wane? Quraishawa, waɗanda suke mafiya ɗaukaka, mafiya daraja daga cikin ainihin Larabawa. Allah yake cewa muka ainihin aiko muku da manzo a cikin ainihin ku, wanda wannan manzon yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyin, wanda shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyin Allah yake karantawa. Allah madaukakin sarki bai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi son zuciyarsa ba, wanda Allah madaukakin sarki har sai da ya zargi manzon Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zaka a ce zaka dinga kirkiro mana wasu maganganu wanda ba mu muka ce ba. Allah ya ce la akhadnahu bil yamin, Allah ya ce da mun kama shi da hannunmu na dama. Wannan yana nuna cewa shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin son zuciyarsa, duk abin da kaga yana faɗi daga Allah ne, kamar yadda Allah ya yabe shi a Qur'ani ke cewa wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah bai magana da son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk wani magana da kaji ya faɗi to wahayi ne daga Allah, wato bana umarni ne daga Allah, Allah ne ya umurce shi da ya faɗi yake faɗi. Sai sa ya ce allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi shine ya sanar da shi. Waye shi? Shine mala'ika Jibrilu, amintaccen Allah. To shine Allah madaukin sarki yake cewa kama arsalna fikum rasulan minkum, kaman yanda muka aiko maku da manzo daga cikin ku, wanda wannan manzon ya tulo alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku. Ayoyin Allah su ne ainihin Alqur'ani.
Malaman tafsiri suka ce ba ainihin Alkur'ani ba, har da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna daga cikin ayoyin Allah. Domin mene? Domin a cikin hadisi akwai nau'i biyu: akwai hadisul qudsi, akwai hadisul nabawi. Hadisul qudsi shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ruwaito daga Allah. Lafazin daga manzon Allah ne, amma magana daga Allah ce. Da ma kun fahimta? Wannan shine ainihin hadisul qudsi baya ga ainihin Alqur'ani. Sannan kuma akwai hadisi wanda manzon Allah ya karantar, wanda Allah maɗaukin sarki ya siffanta shi cewa bai faɗin son zuciya. Shi yasa kamar misalin abin da za mu ba da misali akai, za mu zo wurin inda Allah maɗaukin sarki yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda kuka ba da gaisuwa, ya ku wanda kuka ba da gaskiya zuwa ga Allah, sallu alaihi, ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu taslima, ku neman ma Allah madauki, neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci a wurin Allah. Lokacin da wannan ayan ta sauka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka duba tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayan, zai za ga inda ya kawo wannan bayanin. Lokacin da wannan ayan ta sauka, sahabban manzon Allah sun tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya manzon Allah, mun san yadda ake maka salati, amma mun san yadda ake maka sallama, ya manzon Allah, ake maka salati? Aka ce annabi ya shiru, bai yi magana ba, sai da ya ɗauki tsawon lokaci, har sahabbai suka dawo suna zargin kansu, me yasa ma muka yi mai wannan tambaya? Annabi yana ɗago kansa ya ce, ƙulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Malamai suka ce wahayi ake masa. Haka mawaƙinsa yake mashi kirari, yake cewa nabiyun bi ghairil wahayi la yatasarraf. Annabi ne wanda in ba a yi mai wahayi ba bai tasarrafi, bai magana. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil akhirati wal ula. To Allah madaukin sarki ya ainihin aiko mana da manzo, wanda wannan manzon yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyin, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku daga shirka da bid'a da dukkan ɗabi'u munana da ɗabi'u irin na jahiliya. Sannan wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, sannan yana karantar da ku littafin Allah wanda shine ainihin Alqur'ani, wal hikma, hikima, kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗi a cikin littafin shi Ar-Risala, yake cewa ainihin duk binciken da yayi da waɗanda ya karatu a wurinsu sun tabbatar mai da cewa abin da ake nufi da alhikma ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce sharihatan lil Qur'an, ita ce take sharhi, take bayani, take ɗauke da bayani a dunkule dangane da ainihin abin da Alqur'ani ya kunsa. Ai wasu ayoyin sun zo Alqur'ani a dunkule, hadisan manzon Allah su ne suka zo suka fayyace su. Wasu kayoyin sun zo a sake ba kaidi, hadisan manzon Allah ne suka zo suka kayyade su. Jama'a kun fahimta? Shi yasa ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Manzon Allah sallallahu alaihi yana karantar da su littafin Allah wanda shine Alqur'ani, wal hikma, kuma yana karantar da su sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sheikh Sa'ad yake cewa da dukkan abubuwan da suka shafi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah madaukakin sarki ya turo dan ya sharhin ainihin Alqur'ani, ya bayanin Alqur'ani a fahimta. Duk yanda ka kai da sanin Alqur'ani, ka iya bayani, ka iya fassara, bayan da za ka fahimci Alqur'ani sai ka hada da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah madaukakin sarki yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra, lalle haƙiƙa mun saukan maka da ambato, wanda ambatan nan shine ainihin Alqur'ani. Allah ya ce mun saukan maka ne litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, dan kai ma mutane bayanin abin da aka saukar zuwa gare su, wanda shine Alqur'ani. Wannan bayanin da manzon Allah ke yi da lafuzzansa shine ainihin alhikma din jama'a. Jama'a kun gane ko? To Allah madaukin sarki yake cewa wa yu'allimuhum ma lam yakunu ma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamu. Sannan wannan manzon ya kasance yana karantar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba jama'a. Ina ma'anan wannan? Kafin zuwan ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fasaha mafi na ƙarshe wajen samar da ainihin haske ita ce a ci balbal. Jama'a an gane? Amma zuwan manzon Allah ne aka samu waɗannan modern technology. Duk wani abu da ka gani na ci gaba na duniya da lahira, duka gaba ɗayansu manzon Allah ne ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a an gane? Allah madaukin sarki ke cewa wa nazzalna ilaykal kitaba tibyanan likulli shay. Allah ya ce mun sassaukan maka da Alqur'ani, mun saukan maka da littafi, wanda wannan littafin tibyanan likulli shay'in, yana ɗauke da bayanin komai, wa hudan, yana ɗauke da shiriya, wa rahmatan, yana ɗauke da rahama, lil muslimin, ga wanda suka sallama ma ainihin Allah. Jama'a kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka Allah madaukin sarki yake cewa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kasance yana karantar da ku abin da ku kasance ba ku sani ba.
Malaman tafsiri suka ce abin da suka kasance ba su sani ba shine suka ce bin nazar, ta hanyar bincike. Jama'a, duk wayannan bincike na science da sauransu duk manzon Allah ya zo da su sallallahu alaihi wasallam. Wanda galibi duk wani bincike da ka gani an yi a science, kaga ya saba ma Alqur'ani, kaga ya saba ma hadisan manzon Allah, wannan binciken bai yi ba, akwai kuskure. In suka je suka duba daga baya za su gano cewa sun yi kuskure a wuri kaza. Daga nan ne za su gano cewa Alqur'ani mu'ujizar mu'ujizoji ne, kuma gagar ba dan gagararru ne. Jama'a kun gane? Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Duk wani abu da kake ganin na ilimi an kawo su, to wallahi zuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama yake karantar da mu abin da muka sance ba mu sani ba. Allah ya ce sakamakon haka, kun ga Allah ya mana ni'ima kenan ko? Allah ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karanta mana littafin Allah, kuma yana tsarkake mu daga shirka da bid'a da dukkan ɗabi'u marasa kyau. Sannan yana karantar da mu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana sanar da mu abin da mu kasance ba mu sani ba. Kun ga wannan ni'ima ne Allah ya mana ko? To ta yaya za mu gode ma Allah? Sai Allah ya ce fadhkuruni, ku tuna ni, ku ambace ni. Allah ya ce azkurkum, ni ma zan tuna ku. Allah ya ce washkuru li, Allah ya ce ku gode mini akan waɗannan ni'imomi da na muku, tun daga fuskantar da ku daga Baitul Maqdisi ko kuma kuna kallon ina Ka'aba. Sannan ku duba wannan ni'ima da muka yi muku ta hanyar turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku. Allah da ya tashi bai turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin baƙaƙen fata ba, a cikin Larabawa waɗanda suna takama da fasaha da iya magana, Allah ya aiko manzon Allah a cikin su sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa samun wanda ya karantar da shi rubutu da karatu ba. Nabiyin ne ummiyin, annabi ne wanda yake bai iya magana ba, wato mana annabi ne wanda yake la yaqra wa la yaktub, bai iya karantawa, bai iya ainihin rubutawa, amma ya zo da ilimin da ainihin dukkan duniya, wato mana zuwan shi ya haskaka ma duniya ta hanyar ilimin da Allah ya aiko shi da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah madaukin sarki ke cewa dan cikan ni'ima da ne maku, da yasa duk lokacin da Allah ya ma mutum ni'ima to ya gode ma Allah. Sai Allah ya ce fadhkuruni, ku tuna ni, ku ambace ni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan ambace ku, wadhkuruni, ku tuna ni, azkurkum, ni ma zan tuna ku, washkuru li, Allah ya ce ku gode mini akan ni'iman da ne maku, wala takfurun, Allah ya ce kar ku butulce mini. Ashe wa'annan ni'iman da Allah ya mana, me ya kamata mu gode ma Allah. Ta yaya za mu gode ma Allah? Shine mu yi amfani da wa'annan ni'imomin mu bi Allah. In na hani ne mu nisanta, in na umarni ne mu bi, musamman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Allah yana umarni ne da abishi, ina fata an gane, abishi. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓa ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da annabi ya hane ku akai ku hannu, ina fata an gane. Sannan Allah madaukakin sarki ya umarni cewa ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula, ku yi wa Allah ta'a, sannan ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wala tubdilu a'malakum, kada ku kuskura ku bata ayyukan ku ta kin yin masu biyayya. Jama'a, yana daga cikin gode ma Allah shine mu bi abin da Allah ya ce. Shine ainihin Imam Ibn Kathir yake cewa yuzakkiru ta'ala ibadahu almu'minin, Allah madaukin sarki yana tunasar da bayinsa mu'minai, yana tunasar da su ma an ama bihi alaihim, irin abin da ya masa ni'ima min ba'athatir rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar aiko da manzo shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ilaihim zuwa gare su. Yatlu alaihim ayatillah, wanda manzon Allah ɗin nan manzon daga Allah yana karanta masu ayoyin Allah, wanda ayoyin Allah nan mubayyinatin, wanda suke cike da bayani. Wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su, ay yudahhiruhum min raza'il al-akhlaq, yana tsarkake su daga ainihin ɗabi'u wanda suke marasa kyau, wa danasun nufus, da mummunan ainihin wato mana ɗabi'u munana wanda suke lalata zuciya, wa af'alil jahiliya, wanda wannan manzon yana tsarkake su daga ayyuka na jahiliya. Sannan wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga ainihin duhu na ainihin mene, na ainihin kafirci da shirka da jahiliyanci, ila nur, zuwa ga haske na musulunci da imani da kuma haskakawa na ainihin rayuwa wanda ta zo daga Allah. Sannan wa yu'allimuhumul kitab, sannan yana karantar da su littafin Allah, wa huwal Qur'an. Ibn Kasir ya ce shine ainihin Alquran, wal hikma, hikima ɗin nan ya ce wa hiya sunna, ita ce sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wanda ya rubuta wani littafi ya sanya shi Manzilatu Sunna fil Islam, matsayin sunna ainihin a musulunci. Jama'a kun fahimta? A cikin wannan littafin yayi bayanai dangane da matsayin sunna Ya kawo misalan ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. Bari dan kawo wani misali da ya kawo a ciki, wanda misali ne mai daɗi. Allah madaukin sarki ya ce a cikin Alkur'ani, wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma. Barawo da barauniya, Allah ya ce faqatu aydiyahuma, a yanke hannayensu. Jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wannan shine sakamakon abin da suka aikata na mummunan aiki na sata. Wannan narkon azaba ne daga Allah. Jama'a kun gane? To da Allah madaukin sarki ce a yanke hannun, abin da ya faɗi kenan a Qur'ani. Ina za a yanke? In an yanke daidai wuyan hannu, hannu ne. In an yanke daidai gwiwan hannu, hannu ne. In aka yanke daidai kafaɗa, duka menene? Hannu ne. Kun wannan ayan ta zo mene kenan? Mutlaka, sake ba kaidi. Hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma sannan idan mutum ya saci ₦10, barawo ne. Idan mutum ya saci ₦5,000, barawo ne. In mutum ya saci 100,000, duka barawo ne. To wani irin nau'in sata ne in mutum ya sata a musulunci ake yanke hannu? Jama'a kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa kun ga muhimmancin maganar da Malam Albani ya faɗi, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kanshi da gafara. Ya ce mutum ya san Alkur'ani, ya san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai san ilmomin da ke kewaye da shi ba. Jama'a kun fahimta? Ya ce kamar misalin soja ne, sai da ya gama training tsaf sai ya haukace, kuma irin an bashi bindigan nan mai carbi. Kun ga kowa zai harbi, har kwamandan ma. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu kun ga wannan ayan da ta zo, mutum bai san ka'ida ta usulul fiqh ba, shikenan sai ya ce ai an ce hannu, duk inda ka yanke yayi. Sai mu ce a'a, da Allah ya ce hannu, ai ayar ta zo mutlaka ce. Kuma ayar nawa ne in mutum ya sata za a yanke hannu? Sai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la qata'a, ba a yanke hannu illa fi rubu'i dinar, sai mutumin da ya saci rubu'u dinar, kuɗin da ya kai rubu'u dinar. Rubu'u dinar shine wanda suke cewa adadin kuɗin sadaki ko misali, ko ba haka ba? Shine kamar wajen dubu goma sha nawa kenan, wajen 14,000 kenan. Jama'a kun gane? Shine rubu'u dinar misali. To sai mutum ya saci adadin kayan ko kuɗin da ya kai wannan kuɗin, shine ake yanke hannu. Jama'a kun gane? Kuma ina ake yankewa? Hadisi ne ya zo nuna ana yanke daidai rusu ne. Ina fata an gane. Daidai waist inda ake ɗaura agogo. Muna fata an gane, daidai wuyan hannu nan ne ake yankewa. Kaga wancan hadisin manzo Allah sallallahu ya zo ya kayyade wancan ayan da ta zo ce hannu. Hadisin manzo Allah sallallahu ya kayyade cewa ba dukkan sata ba ne. Akwai nau'in satan da ake yanke hannu, akwai nau'in satan da ba yanke hannu ake ba, ta'aziri ake. Ana yin mene sunan shi, horo ake yi. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To na dan ba da misali ne. To irin wayannan misalan ne ya kawo, ya bayanin cewa ba yanda za a yi ka fahimci Alqur'ani, dole sai ka hada da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa sai ka ji Allah da daren ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, sai ka ji ya ce mene? Wal hikma. Jama'a an fahimta ko? Allah madaukin sarki ka samu dace. Malai yake cewa wal hikmatu, abin da ake nufi da hikima a nan wurin, hiya sunna, ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wa yu'allimuhum ma lam yakunu ya'lamun, sannan manzon nan yana karantar da su abin da suka kasance da can ba su sani ba. Wali hadha nadaba almu'minina ila atirafi bi hadhihi ni'ma, saboda haka ne sai Allah madaukin sarki ya ainihin faɗakar da mu'minai, ya nuna musu, ya sunnantar da su cewa ga hanyoyin da za su bi don su gode ma Allah maɗaukin sarki akan wa'annan ni'imomi, su yi furci da wa'annan ni'imomin na Allah, wa muqabalatiha bi dhikrihi wa shukrihi, kuma su fuskanci wannan ainihin ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya masu ta hanyar ambatansa. Jama'a kun fahimta? Ta hanyar ambatansa wa shukrihi da kuma mene? Da kuma gode masa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce fadhkuruni, Allah ya ce ku ambace ni, ku tuna ni, azkurukum, ni ma zan ambace ku. Duk lokacin da ka ambaci Allah, Allah maɗaukin sarki zai ambace ka. Za mu zo mu je daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suke tabbatar da haka. Allah ya ce washkuruli, Allah ya ce ku gode mini akan ni'imomin da na yi maku. Allah ya ce wala takfurun, ka ku butulce wa ni'iman da na yi maku. Idan Allah ya maka ni'ima, yana son ka gode masa. Jama'a kun fahimta? Ya zo a cikin aya Alqur'ani, Allah ke cewa idh ta'azzana rabbukum, lallai ubangijinku yayi izini, yayi umarnin cewa la in shakartum, duk lokacin da na yi maku ni'ima ku gode mini, Allah ya ce cewa la azidannakum, Allah ya ce sai na ƙara muku. Shi yasa duk lokacin da ni'ima ta zo maka, ka gode ma Allah. Idan Allah ya baka, kai malami ne, Allah ya baka ilimi, to ni'ima Allah ya baka, me ya kamata kai ma Allah? Ka gode ma Allah, kai ƙoƙari kai aiki da wannan ilimin. Jama'a kun gane wannan da kyau ko?
Sannan yana daga cikin gode ma Allah, cikon gode ma Allah, bayan ka gode ma Allah akan wannan ni'imar, sannan kai ƙoƙari ka kira mutane, kai amfani da wannan ilimin ka kira mutane zuwa ga addinin Allah. To alaman ka gode ma Allah akan ni'imar da ya maka. Idan kai mawadaci ne, Allah ya baka dukiya, ka gode ma Allah akan ni'iman da ya maka. Kayan ka ce alhamdulillah, sannan aga kana kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana son idan yayi wa mutum ni'ima ya ga alamun ni'iman tattare da shi. Da baka da kuɗi sai ka samu kuɗi, to aga ka canza kaya. Jama'a kun fahimta? Kana tafiya da tsohon mashin ka sai sabo. Jama'a kun gane? Ka kai kuɗin ka sai mota, sai mota. Sannan iyalanka ka yalwata musu, danginka ka kyautata musu, yan uwanka duk su shaida. Jama'a kun gane? Sannan addinin Allah ma ya shaida. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Wannan yana nuna ka gode ma Allah akan ni'iman da ya maka. To sai Allah ya ta ƙara maka, ya ta ƙara maka, ya ta ƙara maka. Shine la in shakartum la azidannakum. Duk lokacin da na gode ne maku ni'ima kuka gode muni, Allah ya ce hakika zan ƙara muku. Allah ya ce wala in kafartum, in ko kuka kafirce muni, Allah yake cewa inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsanani ne. Jama'a, malamai suka ce kafircewa ni'ima kala biyu ne. Akwai wanda kafircewa ni'ima ne wanda zai ja mutum zuwa ga kafirci, shine kafircewa Allah. Akwai kuma kafircewa ni'ima shine butulci. Allah ya maka ni'ima ka butulce mishi. Jama'a kun gane? Allah ya baka dukiya, kullum kai ta cewa babu, babu, babu. Ka gode ma ni'iman Allah? Ka gani? Yan uwanka su zo ba za ka taimaka musu ba, kai iyalanka ma a gida ba sa jin daɗi. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Baka gode ma ni'imar Allah ba, ka butulci. Shine Allah ke cewa wala in kafartu, in ko ne maku ni'ima kuka butulce, Allah ya ce inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsanani ne jama'a. Saboda haka kullum idan ni'ima ta zo maka ka gode ma Allah. Kuma gode ma Allah bayan ka ce alhamdulillah da baki, gaɓoɓinka ma su nuna aikace. Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Imam Ibn Kathir ya kawo hadisin, wanda hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rubuto shi, da Imam Bukhari da Muslim suka rubuto hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa, hadisul qudsi kenan ko? Allah yake cewa man zakarani fi nafsihi, duk wanda ya ambace ni a ransa, ka ambaci ran, ka ambaci Allah a ranka. Jama'a kun fahimta? Zakartu fi nafsi, Allah ce ni ma zan ambace shi a raina. Wannan su ake ce masa ahadisu sifat. Kun gane hadisu sifat ko? A cikin aqida su ake ce masa ahadisu sifat. Hadisai ne da ke ɗauke da bayanai dangane da siffofin Allah. Daga cikin siffofin Allah, Allah yana da rai. Me dalili? Ga nan, ga nan ma aya alqur'ani, kisan Annabi Isa, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Ya Allah, ya Allah ka san abin da ke raina, ni ban san abin da ke ranka ba. Ashe wannan yana nuna Allah yana da mene? Rai. Annabi Isa yana da rai. Iri ɗaya ne? A'a, irin ran da ya cancanci Allah, ya cancanci girmansa da ikonsa. Idan ka ce irin na Allah ne, to ka yi ma Allah shirka. Ina fata an gane. Kun fahimta? Ba a kamanta Allah da komai, laisa ka mislihi shay'un, ba abin da yake kamar Allah. Wa huwa sami'u, kuma Allah mai ji ne, basirun, kuma mai gani ne. Saboda haka duk inda ka ji an ce Allah yana da siffa kaza a Qur'ani ko hadisan manzo Allah sa sama, to tabbatar ma Allah da siffarsa, domin wannan annabi ne ya ruwaito daga Allah. Wancan ayan kuma aya ce daga Allah, shi da kanshi ya siffanta kansa. Dama yana daga cikin aqidar mu Ahlus sunna shine yin imani da duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani da abin da ya zo a cikin sunnan manzon Allah, wanda suke ɗauke da bayanai dangane da sunaye da siffofin Allah. Za mu gudanar da su yadda suke ba tare da mun yi tawilin su ba, wato mana ba tare da mun karkatar da fassara ba, ba tare da mun kamanta ba, ba tare da mun misalta ba. Mun yadda cewa wa'annan siffofin daga Allah ne, kamar yadda Allah ya siffanta kansa ko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya siffanta kansa. Ba za mu ce kamar yaya ba. Idan kai haka ka zama dan bid'a daga cikin waɗanda suke kamanta Allah da wata siffa daga cikin siffofi wanda ba su cancance shi ba. To shine manzon Allah sa su yake cewa Allah ya ce man zakarani fi nafsihi, duk wanda ya ambaci Allah, ya ambace ni a cikin ransa, zakartu fi nafsi, Allah ya ce ni ma zan ambace shi a cikin raina. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin tawagan jama'a masu yawa, zakartu fi mala'in khairin minhu, zan ambace shi a cikin wasu tawaga, wasu jama'a waɗanda suka fi alkhairi fiye da waɗannan al'umma. Domin Allah zai ambace ka, ina fata an gane, a wurin mala'ikun da suke almala'ikatul muqarrabun, mala'ikun da suke kusa da Allah. Jama'a an fahimci wannan da kyau ko?
A ƙarƙashin wannan aya ne na ga ya kamata mu ƙara mata sharhi game da haka. Shi yasa jama'a, ambatan Allah, Allah maɗaukin sarki da kansa ne ya umarni a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha", ya ku wanda kuka ba da gaskiya zuwa ga Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya zuwa ga Allah, uzkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukratan aw asila. Allah ya ce ku yi tasbihi da gode ma Allah. Duk yana daga cikin tasbihi, nau'i ne daga cikin ambatan Allah. Bukuratan wa asila, safiya da yammaci. Malamai suka ce tasbihin safiya da yammaci ɗin nan shine azkarus sabahi wal masa. Jama'a kun fahimta? Zikirorin da ake safe da yammaci suna daga cikin ainihin umarnin da Allah madaukakin sarki yayi. Allah yake cewa huwa allazi yusalli alaikum. Allah madaukakin sarki shine yake banku salatullah. Salati a wurin Allah abin da ake nufi shine ambatan Allah. Wa mala'ikatahu, sannan mala'iku suna maku salati, suna maku addu'an neman gafara da rahama a wurin Allah. Allah yana yin maku haka ne li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, dan ya fishe ku daga ainihin duhun kafirci da zalunci da shirka da jahiliyanci, ila nur, zuwa ga haske na imani da musulunci da ainihin tauhidi. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah madaukin sarki ya kasance mai tausasawa ne ga ainihin mu'mini. Mun yi bayani dangane da tausasawar Allah ko? Allah madaukin sarki yana tausasa ma bayi ta kowane ɓangare. Allah madaukin sarki ka sa mu dace. Saboda haka kun ga wannan yana nuna mana ambatan Allah sababi ne da ke cikin sababban da ke janyo ma mutum Allah ya mai salati. Sababi ne da ke cikin sababban da ke janyo mala'ikun Allah su ma mutum salati. Saboda haka jama'a, ambatan Allah yana daga cikin falalarsa jama'a, yana daga cikin sabubba daga cikin sabubban da ke janyo ma mai yin sa gafara a wurin Allah. Allah madaukin sarki yake cewa a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Ahzabi, bayan ya kawo doguwar sura ne tun daga innal muslimina wal muslimati, lalle musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati, da mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitati, da masu biyayya ga Allah daga cikin maza da masu biyayya ga Allah daga cikin ainihin mata, har inda Allah madaukakin sarki yake, inda yake cewa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, da maza masu ambatan Allah da yawa, da sannan da mata masu ambatan Allah ambato mai yawa. Allah da ƙarshe sai ce a'addallahu lahum magfiratan, Allah ya tattalan masu wata irin gafara, wa ajran azima, da lada wanda yake mai girma. Ashe kun ga ambatan Allah da Allah ya ce mu ambace shi ma zai ambace mu. Ambatan Allah yana sabbaba mu mutum samun gafara, yana daga cikin sababi daga cikin sababban da ke janyo wa mutum samun gafara a wurin ubangijinsa. Allah madaukakin sarki kai mana gafara. Sannan jama'a, kamar yadda muka fara a cikin wancan hadisin da muka kawo, wanda muka ce Bukhari da Muslim ya suka ruwaito shi, mun kawo hadisin a taƙaice ne, amma nan za mu kawo shi. Yana nuna mana mene? Yana karantar da mu akan cewa idan ka ambaci Allah, ina fata an gane, idan ka ambaci Allah a cikin jama'a, yanzu karatun nan da muke ai muna ambatan Allah ko? To Allah madaukakin sarki zai ambace mu a jama'an da suka fi wannan al'umma alkhairi, mala'ikun Allah kenan, almala'ikatul muqarrabun kenan, mala'ikun da ke kusa da Allah. Ya zo a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito kamar yadda na ambata daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala, yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan rahama manzan tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawa na ke zato na. Idan kana zaton Allah zai maka rahama, to Allah zai maka rahama. Idan kana zaton Allah ba zai maka rahama ba, zai maka rahama ba. Idan kana zaton Allah zai azurta ka, zai azurta ka. Idan kana zaton Allah ba zai azurta ka ba, zai azurta ka ba. Ana inda zanna abdi bi, haka Allah ya ce, ina nan inda bawa na ke zato na. A cikin wata ruwayan Allah yake cewa falyazunna bi ma sha'a, dan adam yayi zato na duk inda ya so. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukin sarki ya ce wa ana ma'ahu idza zakarani. Allah ya ce ina nan tare da dan da bawa idan ya ambace ni. Allah yana tare da kai wajen taimakonka, Allah yana tare da kai wajen datar da kai zuwa ga abin da yake daidai, Allah yana tare da kai wajen tsare ka. Jama'a kun fahimta? Shine yake cewa wa ana ma'ahu idza zakarani, ina nan tare da shi matuƙar ya ambace ni, ina nan tare da shi matuƙar ya tuna ni. Jama'a kun gane wannan da kyau ko? Zaka saba ma Allah ka tuna Allah yana kallon ka, yana tare da kai. To Allah madaukin sarki shi ma yana tare da kai wajen taimakonka, wajen ƙarfafa zuciyarka. Zaka bi Allah ka tuna Allah yana tare da kai, Allah yana tare da kai wajen taimakonka, wajen karfafanka, wajen datar da kai.
Jama'a, kun gane ko? Na'am. Yake cewa wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da shi duk lokacin da ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi, idan ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin raina. Kun ga wannan yana nuna Allah yana da rai kamar yadda bayi ke da rai, amma ba iri ɗaya ba ne. Allah irin ran da shi ran ɗan adam yana mutuwa ko bai mutuwa? Yana mutuwa ko bai mutuwa? Ran Allah yana mutuwa? Ashe kun ga laisa kamislihi shay'un, ba iri ɗaya ba ne. Wasu sai ce wai kar a siffanta Allah da siffar da ɗan adam yake da ita. Sai mu ce Allah da kansa shi ya siffanta kansa. Idan muka kuskura muka kore ma Allah siffar da ya siffanta kansa, ina fata an gane, muna daga cikin shiga cikin yan bid'a masu tawilin siffofin Allah da sunayensa. Shi yasa yanda Allah ya ce haka za mu gudanar da shi ba tare da mun yi tawili ba. Jama'a, kun gane ko? Na'am. Manzo Allah sa sai ci gaba ya ce, Allah ya ce wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni a cikin tawagan jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi, ji Allah, a cikin tawagar jama'an da suka fi wa'annan alkhairi. Wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa na ya nemi kusanci gare ni ta hanyar ambatona da taƙi guda, sallah ana neman kusanci, sadaka, sada da zumunci, biyayyen iyaye yana daga cikin hanyoyin da ake neman kusanci zuwa ga Allah. To idan mutum ya nemi kusanci zuwa ga Allah shibran da ainihin mene, ɗani ɗaya kenan ko? Ɗani ɗaya. Allah yake cewa taqarrabtu ilaihi zira'an. Allah ya ce zan ainihin kusance shi zira'i guda. Zira'i shine daga yatsan hannun da naka babba zuwa ƙarshen gwiwanka. Idan ka kusanci Allah ɗani ɗaya, Allah zai kusance ka mene? Zira'i ɗaya. Wato mana duk yanda ka kusanci Allah, Allah sai ya yi dubule. Jama'a, kun gane? Na'am. Wa in taqarraba ilayya zira'an, manzon Allah ya ce, Allah ya ce idan bawa na ya nemi kusanci da ni ta hanyar yin ibada, ta hanyar yin sadaka, ta hanyar ambato na zira'i guda, kaga daga nan zuwa nan kenan ko? Sai Allah yake cewa taqarrabtu ilaihi ba'an. Allah ya ce zan kusanci bawa ba'a, shine gaba guda. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Gaba guda shine tun daga yatsanka har zuwa ƙarshen mene kenan? Kafaɗarka. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai yake cewa wa in atani yamshi, idan bawa ne ya zo gare ni, wato mana ka nemi kusanci ga Allah kana tafiya, Allah ya ce ataituhu harwala, Allah ya ce zan kusanci bawa na ina sassarfa. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce zan kusanci bawa na ina fofoti. An san fofoti ko? Sassarfa. Shi yana tafiya ne, kaga sai Allah ya kara da mene? Kaga fofoti kaman yayi double, kaman ya ninka mene kenan? Tafiya. Wato ma'ana kai bawa duk lokacin da ka nemi kusanci zuwa ga Allah, Allah zai nemi kusanci zuwa gare ka fiye da yadda ka kusance shi. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Kun ga wannan yana nuna mana falalan ambatan Allah. Jama'a, ambatan Allah yana sabbaban ma mai yin shi, ina fata an gane, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi akan duk abin da zai yi. Ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Ibn Majah ya rawaito shi, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Hadisi ne wanda Imamu Abu Huraira ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu, lalle Allah madauki, Allah mabuwayi, Allah mabuwayi da girma yana cewa ana ma a abdi idza huwa zakarani. Allah ya ce ina nan tare da bawana idan ya ambace ni. Wa taharrakat bi shafatahu, bakinsa ya motsa wajen ambatona. A nan nake so in fitar da wata fa'ida. Wannan malamai suka ce duk lokacin da za ka ambaci Allah ana son bakinka ya motsa, domin in bakinka bai motsa ba kamar a zuciyarka kai. Jama'a, kun gane? Haka duk wani zikirori da za ka yi ana son kana yi bakinka na motsi. In ba haka ba kamar kana yi a ranka ne. Allah maɗaukin sarki kuma baya rubuta abin da muke yi a zuciyarmu. Inda Allah yana kama mu da abin da muke kudircewa a zuciya, ai ba za mu kai labari ba. Wani lokaci sai ga shedan yana sawwala maka kafirci a cikin zuciyarka. Inda ana rubuta kaga shikenan an samu matsala. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa jama'a, duk lokacin da aka ambaci Allah, ka yi sujada ne zaka ambaci Allah, ka yi bakinka na motsi. Ka yi ruku'u ne bakinka na motsi. An gama sallah ne, astaghfirullah, astaghfirullah, ka dinga yi bakinka na motsi. Jama'a, kun gane? In bakinka bai motsa ba kaman baka yi ba ne jama'a. Jama'a, kun gane? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka ce suna gane karatun manzon Allah ne idan yana yi ta hanyar motsin gemunsa.
Duk lokacin da bakinka ke motsi, za ga gemunka na mene? Na motsawa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ya kamata mu gyara. Akwai wa'inda tun suna ƙanana, dattawa ne, har suka girma, har yanzu sun zo zikiri dugum suke da bakinsu. Ba ka yi fa jama'a, ba a rubuta maka. So ake kana yi bakinka da mene? Na motsi. Jama'a, kun gane ko? Allah maɗaukin sarki ka samu dace. To kun ji Allah maɗaukin sarki ce cewa inna Allah azza wa jalla yaqulu, wannan ma hadisul qudsi ne ko? Allah mabuwayi da girma yana cewa ana ma abdi, ina tare da bawana. Idan aka ce Allah yana tare da kai, yana tare da kai wajen taimakonka, yana tare da kai wajen karfafarka, yana tare da kai wajen datar da kai zuwa ga abin da yake so. Shine iz huwa zakarani, duk lokacin da ya ambace ni, wata harrakat bi shafata, bakinsa ya motsa, har wata mana labbansa suka motsa wajen ambatan Allah. To Allah yana tare da bawa. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Sannan jama'a, yana daga cikin fa'idar zikiri jama'a da falalarsa, yawaita ambatan Allah koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah da ya ce fadhkuruni, ko ambace ni, azkurkum, da wa aka waye umarnin farko? Manzon Allah, sannan al'ummarsa ko? Sannan da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda kuka ba da gaskiya zuwa ga Allah, ko ambaci Allah ambato mai yawa. Jama'a, an fahimta? Ko ambaci Allah ambato mai yawa. Da wa ake yi umarnin farko? Manzon Allah, sannan waye? Al'ummarsa. To jama'a, ambatan Allah da yawa koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, kwala ta ce cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a kowane yanayi ya samu kansa. Ashe kun ga wannan aiki na manzon Allah shine zai fassara mana wancan aya da aka ce uzkurullaha zikran kasira, ko ambaci Allah ambato mai yawa. Mai ma'anan ambato mai yawa? Shine yanda annabi yayi, shine yake nuna mana ambatan Allah. Wasu na kafa hujja da wannan hadisin, sai ce an ce ambaci Allah ambato mai yawa, shine sai mutum ya taru a tara a zagaye a yi ta buga ƙirji, ana buga ƙirji, ana cewa ana ambatan Allah. Har wa kirkiro wani hadisi wanda ba su inganta ba, wa ana cewa wai ka dinga ambatan Allah ko da za a ce maka mahaukaci ne. Hadisin bai inganta daga annabi ba. Allah fa cewa yi allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah ne fa da Qur'ani kan shi ce a Qur'ani, wa'inda suka ba da gaskiya zuwa ga Allah, suka yi imani da Allah, wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zuciyarsu na samun natsuwa ne su koma ga Allah, hankalinsu ya kwanta saboda ambatan Allah, saboda zikirin Allah, saboda karatun Alqur'ani. Amma a ce ka ambaci Allah ko da za a ce maka mahaukaci ne, kaga mutum yana birgima ba. Wallahi wani da ake nuna shi a video clip birgima yake, ya tsalle ya tuma, wai duk yana ambatan Allah ne saboda malamai sun ce mashi ambaci Allah ko da za a ce maka mahaukaci ne. To jama'a, gaskiya ba daidai ba ne wannan. Allah ya ce zikiri yana sa mutum zuciyar shi ya samu natsuwa ne. Zikiri na sa mutum ya natsu ne. Jama'a, kun gane? Allah ya ce ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Kowa ya saurara ya ji, ta hanyar ambatan Allah ne zuciya take samun natsuwa, take samun kwanciyar hankali. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Akwai wanda aka ba da labarin shi, mai kuɗi ne daga cikin masu kuɗin duniya, yana da kuɗi kuɗi. Shi ya ce shi yana son ya samu kwanciyar hankali ne, amma bai samu ba. Ba abin da bai yi ba, duk abin da za a yi ya samu kwanciyar hankali ya yi. Aka sami irin malaman nan masu da'awa, Larabawa masu shiga ƙasashen Turawa suna da'awa, suka haɗu da wannan bawan Allah, suka ce bai da zai faɗi kalmar musulunci da ya samu natsuwa a zuciyarsa. Ya ce in ya faɗa zai samu, ya faɗi. Kawai ya ce ya musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Aka ce da ya musulunta, ya ce bai taɓa samun kwanciyar hankali a cikin zuciyar shi ba sai face lokacin da ya faɗi kalma. Kun ga Allah ya faɗi gaskiya, allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Jama'a, kun fahimta? Ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Allah ya ce kowa ya saurara ya ji, ta hanyar ambatan Allah ne zuciya take samun natsuwa. Ashe kun ga wannan hadisi na Aisha shi ke fassara mana cewa da aka ce manzon Allah ya ambaci Allah ambato mai yawa, shine kowane yanayi ya samu kanshi yana ambatan Allah. Manzon Allah zai fito gida yana yin addu'a, ya ambaci Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Jama'a, kun fahimta? Manzon Allah in ya haɗu da mutane zai ce assalamu alaikum, shi ma ambatan Allah ne, zikirin Allah ne. Jama'a, kun gane?
Idan wata musiba ta same shi a hanya zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ma ambatan Allah ne. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Annabi ya zauna a majalisi yakan yi innal hamdalillah kafin ya fara karatu, shi ma ambatan Allah ne. Idan ya gama majalisi yana subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, shi ma ambatan Allah ne. Jama'a, an fahimta ko? Manzon Allah in zai shiga gida yana yin addu'a bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna, shi ma ambatan Allah ne. Sannan yayi sallama, ambatan Allah ne. An kawo mai abinci zai ci, ya ce bismillah, ambatan Allah ne. Ya gama ci ya ce alhamdulillah, ambatan Allah ne. Annabi zai shiga ban ɗaki yayi addu'a, ambatan Allah ne. Jama'a, kuna gane abin da ake nufi da ambaci Allah ambato mai yawa? Zai shiga ban ɗaki yayi addu'a Allahumma inni a'udhuka minal khubuthi wal khaba'ith, ya shiga da kafan dama, ya shiga da kafan hagu kai, ambatan Allah ne. Sannan ya fito da kafan hagu ya ce gufranaka, shi ma ambatan Allah ne. Annabi zai yi alwala ya ce bismillah, ambatan Allah ne. Ya gama alwala yi ashhadu an la ilaha illallah, ambatan Allah ne. Jama'a, kun fahimta? Komai na rayuwar musulmi in ya ɗabbaka irin na manzon Allah zai wayi gari yana ambatan Allah ne. Jama'a, an gane? Shi yasa jama'a, shi yasa muka ce mu za mu bi da'awa irin ta fahimtar annabi ne da sahabbai. Jama'a, kun fahimta? Ya fi kwanciya hankali ka ajiye fahimtar kowa. Duk wanda za ka ɗauki fahimtar sai dai in ya ɗauki fahimta irin ta annabi da sahabbai, in ba haka ba to ajiye mai fahimtarsa. Allah ya ce a Ƙur'ani ambaci Allah ambato mai yawa. Hadisin Aisha ya ce annabi yana ambatan Allah kowane yanayi. Sai ya sahabbai suka ruwaito in zai shiga gida yana addu'a, kaga ambatan Allah. Sannan yana addu'o'in safe da yamma, in an gama sallah yana addu'o'i, duka ambatan Allah ne jama'a. Su ne abin da ake nufi. Saboda haka jama'a, yawaita ambatan Allah. Duk lokacin da mutum ya ambaci Allah to yayi koyi ne da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Sannan jama'a, ku sani cewa ambatan Allah ya fi alkhairi fiye da mutum ya ciyar da zinare da azurfa. Jama'a, ambatan Allah ba ya fi alkhairi, ladan shi ya fi yawa fiye da ka ba da sadakan zinare da azurfa. Ya zo a cikin hadisin da Imamu Tirmidhi ya ruwaito. Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne wanda yake sahihi, Albani ya kuma ya inganta shi. An Abi Darda, daga Abi Darda Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi khairi a'malikum. Annabi ya ce bana ba ku labari dangane da mafi alkhairi daga cikin ayyukanku ba, wa azka inda malikikum, kuma yafi tsarkakuwa a wurin Allah wanda yake shine mamallakinku, wa arfa'iha fi darajatikum, wanda yafi ɗarka darajanku a wurin Allah, wa khairul lakum min ida'i dhahabi wal warqi. Kun ga mahallin shahid kenan. Yafi alkhairi fiye da ka ba da sadakan zinare da azurfa. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, kuma wannan abin da annabi ya ce zai karantar da mu yafi alkhairi fiye da ku haɗu da makiyanku a jihadi kenan. Fatadribu a anaqahum, ku saru wuyoyinsu, wa yadribu a anaqakum, kuma su ma su saru wuyoyinku. Wato mana ku haɗu da abokan gaba a wurin yaƙi kenan, yafi alkhairi. Qalu, sai sahabbai suka ce wa zalika ma huwa ya rasulullah, to kasantuwa haka ya manzan Allah, wani abu ne ya manzan Allah, wani abu ne ya manzan Allah? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zikrullahi azza wa jalla, shine ambatan Allah mabuwayi da girma. Jama'a, kun ji wannan duk yana nuna mana falalan zikiri jama'a. Sai sa jama'a mu Ahlus sunna muna ambatan Allah, muna zikiri. Jama'a, kun fahimta? Muna zikiri, amma zikirin da ya zo daga manzan Allah shine muke. Duk zikirin da bai zo daga manzan Allah ba mukan aje. Me yasa? Saboda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu, abin da manzan Allah ya zo muku da shi ku karɓa ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da annabi ya hane ku ku hannu. Kuma annabi a cikin hadisi ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ko yake cewa ina hana ku dangane da bin abubuwan da aka fara su, aka farar da su wanda ba su. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, domin duk wani abu da aka kagar da shi manzon Allah bai ce ba, aka kuma ce addini ne, to bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, duk wani mai aikata bata to dan wuta ne. Allah ka tsare mu daga wuta. Sannan yana daga cikin falala da ƙarshe da za mu faɗi dangane da ambatan Allah da muka ishara akan shi ne. Jama'a, ambatan Allah sababi ne daga cikin sababban da ke saukar sai sa Allah ya saukan ma mutum da natsuwa, kuma yana daga cikin sababban da ke sa Allah ya sa mala'iku su sauko su kewaye mutane. Ya zo a cikin hadisin Imam Muslim wanda Agar dan Abi Muslim ya ruwaito, annahu qala, yake cewa qala, ya ce ashhadu ala Abi Huraira Wa Abi Sa'id al-Khudri annahuma shahida ala nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Yace na shaida daga Abi Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, su kansu su biyu ɗin nan sun shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqudu qaumun, mutane ba za su taba zama ba, yazkuruna Allah azza wa jalla, suna ambatan Allah mai girma da buwaya, illa haffatumul mala'ika. Kun ga zaman nan da muke muna ambatan Allah, illa haffatumul mala'ika, sai face mala'iku sun zo sun kewaye su. Wa gashiyatuhumur rahma, sai face rahmar Allah ta zo ta lulluɓe su. Wa nazalat alaihimus sakina, sai face Allah ya saukar da natsuwa. Yanzu ku kwatanta inda muke zaune, kwatanta inda ake filin ƙwallo, akwai bambanci ko ba bambanci? Akwai bambanci. Wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah madaukakin sarki ya ambaci sunansu. Ina fata an gane, ya ambaci sunan wa'annan bayan Allah a wurin wa'anda ke tare da Allah, su ne mala'ikun al-muqarrabun, mala'ikun da suke makusanta zuwa ga Allah. Jama'a, wannan kaɗan kenan daga cikin bayanan da muka ainihin ɗauko dangane da bayani dangane da ainihin falalan ambatan Allah. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. To Ibn Kasir yake cewa wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da yake cewa washkuruli, Allah ya ce ku gode mini, wala takfurun, Allah ya ce kar ku butulce mini, in ne maku ni'ima kar ku butulce mini. Ai amara ta'ala bi shukuri, yake cewa ai Allah maɗaukakin sarki yayi umarni da cewa a gode mai, wa wa'ada ala shukurihi bi mazidil khair, Allah maɗaukakin sarki kuma yayi alƙawarin cewa duk wanda ya mai ni'ima ya gode mai to zai ƙara mai alkhairi mai yawa. To shine wannan ayan da muka karanta da azan inda Allah ke cewa la in shakartum la azidannakum. Ibn Kasir ya kawo ta, lalle hakika idan ne muku ni'ima kuka gode mini zan ƙara muku. Allah ya ce wala in kafartum, in ko kuka butulce mun akwai ni'iman da ya maku, ku sani cewa inna azabi la shadid, lalle azabata mai radadi ne. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To shine Allah madaukakin sarki bayan ya gama wannan bayanin, sai Allah madaukakin sarki kuma ya shiga wani sabon bayani, aka shiga wani sabon faifai. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
إن الله مع الصابرين.
Na'am, wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Na'am.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Bayan Allah madaukakin sarki ya gama ainihin janyo hankalin mu akan cewa mu ambace shi zai ambace mu, sannan mu kuma mu gode mashi kan mu ainihin butulce masa. To sai Allah madaukakin sarki ya juya akalar yake cewa ya ayyuhal ladina amanu. Abdullahi dan Mas'udin, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, yake cewa duk lokacin da kaji Allah ya amfani da wannan kalman ya ayyuhal ladina amanu, umarni ne daga Allah. Allah yana son ya maka karkada kunninka, akwai umarni ne da Allah madaukakin sarki zai maka. Ina fata an gane, na bi ka bi, na kuma hani ka nisanta. To Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda ka ba da gaskiya zuwa ga Allah, ista'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah akan dukkan al'amuran da kuka kike aikatawa na duniya da lahira ta hanyar yin haƙuri. Jama'a, yanzu da aljanna muke nema, ko ba haka ba ne? To mu nemi taimakon Allah wajen neman aljanna ta hanyar yin haƙuri akan bin Allah. Ina fata an gane, haƙuri akan nisantan abin da Allah ya hana. Sannan sai Allah ya ce wa sala, sannan mu nemi taimakon Allah wajen ainihin mu nemi taimako ainihin dukkan al'amuran da za mu aikata duniya da lahira ta hanyar ainihin sallah. Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin, ku sani cewa lallai Allah madaukin sarki yana tare da ainihin masu haƙuri. Allah yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat al amwat. Allah yake cewa kada ku kuskura, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku ce waɗanda suka yi mutuwa a fagen fama a wajen jihadi matattu ne. Allah ya ce kar ku ce matattu ne. Allah ya ce bal, maganar da kuke tunani ba haka take ba. Ahya'un inda rabbihim, waɗanda suka yi mutuwar shahada a fagen fama rayayyu ne a wurin ubangijinsu, walakin la tash'urun. Bal ahya'un, Allah yake cewa a'a, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku da kuke wannan rayuwa ta duniya ba ku sani ba. Shi yasa kuke cewa ma ai sun mutu. Shi yasa mutum ya mutu a fagen fama, wannan ba a cewa ya mutu, rayayye ne jama'a. Tun a cikin ainihin kabarurrukan su Allah madaukin sarki zai rayar da zukatansu, Kuma kamar yadda za mu zo mu ji a karatu na gaba insha Allah, saboda yanayin lokaci za mu tsaya ne insha Allah. A karatu na gaba za mu karanto, za mu ƙara maimaito wannan ayan. Sannan akwai ayat da take cikin Suratu Ali Imran wanda take da alaka da wannan, za mu kawo ta. Sannan za ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke ɗauke da bayanai dangane da ainihin wanda ya mutuwar shahada. Sannan za mu kawo wani hadisi wanda muka daɗe muna ishara a kansa, wanda ya mutuwar shahada irin falalan da zai samu. Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka yadda da mu, Allah ka tsarkake mana zukatanmu, ka sa duk abin da za mu yi saboda kai ya Allah. Allah ka sanya mu daga cikin yantattu a cikin wannan watan ya Allah. Matsaloli da muke samu na rashin zaman lafiya a wannan ƙasa ya Allah ka yaye mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya ya Allah. Wa'annan matsaloli da ake samu na kidnappers ya Allah madaukin sarki kai mana maganin matsalar ya Allah. Ba wanda ya isa mana maganin wannan matsalar sai kai ya Allah. Muna miƙa ƙoƙon baran mu gare ka ya Allah, kai mana maganin sa. Duk waɗanda ke da hannu wajen kitsa wannan al'amari ya Allah ka san su, Allah kai mana maganin su. In ma shiryawa ne Allah ka shiryar da su, in ba ma shiryawa ba ne ya Allah madaukin sarki ka tsaba musulmai daga sharrin su, kuma ka yi masu abin da kaga ya dace da su. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.